Gunaguni da zumbure baki ne dai a tsakanin waɗansu al'ummomin jihar Zamfara game da abin da suka kira yawan tafiye-tafiyen da gwamnan jihar Dr. Dauda Lawal Dare ke yi a jihohi ko Abuja ko ma barin ƙasar gaba ɗaya waɗansu lokutan. Dr. Suleiman Shu'aibu Shinkafi na ɗaya daga cikin masu ganin ya kyautu gwamnan ya zauna jihar domin sanin matsalolin da take ciki domin ya sauke nauyin al'umma da ke kansa.
Babu wani amfani da suka haifar ma jihar Zamfara, ille sai suka sa Zamfara State cikin ɗimbin talauci da fatara da masifa. Domin yawace yawacin da yake tun da ya zama gwamna ya zagaya ƙasashen waje ba su da adadi, kuma zagayen da yake yi na banza ne saboda bai taɓa kawo komi ba. Duk abun da ya ce yana tafiya yana samuwa, wallahi bai samu komi. Yana da tafiya kallon polo, yana tafiya kallon wasanni daban-daban da kaɗe-kaɗe na gargajiya, kuma da yawace da sharholiya, tashi da shi da iyalin shi da mukarraban shi. Babu abun da ya samu mana. In ko ya samu wani abu, yau ina kalubalanta duk wanda a ɗan PDP Zamfara ya zo ya faɗi abu guda wanda gwamna ya samu. Bai samu ba. Lokacin da muka tafi America da mai tsohon gwamna, mu muka je muka kulla yarjejeniya. Mai girma gwamna ya ja mu haddani ciki, aka je aka kulla yarjejeniya da su, suka je za su taimaka, suka zo suka taimaka. To Allah ya sa lokacin da za su taimaka din baya kan gwamnati, sai ya ce kuma shi ya samu. Yanzu haka akwai Tony Blair Foundation da suka yi alkawalin za su kawo kayayyaki, kuma kayayyakin suna nan ta yi. To in suka zo sai ce shi ya kawo. Wallahi duk yawon da yake yi na banza ne. Ai duk abun da muka je muka samo sai mun zo mun haɗi mun ce mun samo kaza, za a kawo shi lokaci kaza. Shi ne ya samu ya haɗi. A faɗa mana abu guda wanda Dauda Lawal Dare ya samu, ya ce ya samo abu kaza kuma za a kawo shi lokaci kaza. Babu abun da ya samu.
Duk da dai gwamnoni a Najeriya ba su cika fita ɓaro-ɓaro suka ayyana ko nawa za su kashe a tafiye-tafiyen cikin gida da tsallakawa ƙasashen ƙetare a cikin kasafin kuɗinsu ba. Amma akwai wani sashe a cikin daftarin kasafin kuɗin mai ɗauke da uzurin ayyukan yau da kullum da batun tafiye-tafiye ka iya shiga a ciki. A cikin wata hira da DW Hausa ta yi da wani tsohon gwamna a kwanakin baya, ya ce maƙudan kuɗaɗe ne ake kashewa a duk lokacin da tawagar kowane gwamna ta yi tafiya a Najeriya. Mustapha Jafaru Kaura babban mataimaki ne ga gwamna Dauda, ya ce su kuwa a Zamfara sai son barka da zuwan gwamna Dauda, domin kuwa idan gwamna Dauda buɗe yake a duk faɗin duniya da zai iya zuwa nemo wa jihar sa agaji daga halin da ya tarar da ita.
Shi gwamna wanda ya san dubu dubu ta san shi a ƙasashen waje da ƙasashen duniya, ya sa dole ya zage damtsensa na cewa dole ya fita ƙasashen duniya ma hukumomi na duniya masu ba da tallafi na ƙasa da ƙasa da waɗansu mutane waɗanda Allah ya hore masu a duniya, waɗanda an san su suna ba da ire-iren waɗannan tallafi, da waɗansu ƙungiyoyi waɗanda an na ƙasa da ƙasa manya waɗanda jiran suke yi ma mutanen da ke tahowa su nemi buƙatu a yi masu. Saboda ta jihar Zamfara tsawon shekaru 24 ba ƙauye jiha ce. Ƙarƙashin waɗancan shugabanni da gwamnoni da aka yi ba su ma san da irin waɗannan abubuwa ana fita waje a nemo a samo ba. Abinda suka dogara da shi a kawo ɗan wannan allocation na gwamnatin tarayya da ɗan internal generated revenue da ake riritawa, wannan shine suke waso so bisa gare shi, shi ya durƙusar da jihar, ya nakasar da jihar, ya hana ma jihar zuwa ko ina. Ita jihar Zamfara ko da ainihin gwamna Dr. Dauda Lawal ya zo ya same ta, ya same ta a tagayyare, ya same ta a durƙushe, ya same ta cikin wani yanayi wanda babu ma wani wanda ke iya imajinin ɗan halin da jihar Zamfara take ciki sai lokacin da shi ya zo ya karɓi ragaman mulkin nan. Kada ka manta, Alhaji Abdullahi, gwamnatin da ta gabata fa ta wuce ta bar kasa biyan albashi na watanni, ta kasa biyan fenshon na watanni, ta kasa samar da wutar lantarki a hukumomi da ma'aikatun gwamnati ciki har da fadar gwamnatin nan, ta kasa biyan kuɗaɗen jarabawa na ƙarshen secondary school na 'ya'yan jihar, ta kasa samar da ruwan sha a karkara da kuma biranen jihar Zamfara. Haka aka zo babu ko kwabo banda mugun abun bashi wanda gwamnatin ta gada ko ta ina. So idan ka tsaya ka auna ka duba ma mutum irin Dr. Dauda Lawal wanda Allah ya hore ma exposure, wanda Allah ya hore ma sanayya da jama'a, ya san duniya, duniya ta san shi. Dan abin da ke shigowa mai sunan cash a banga federal allocation da abin da ake ce ma IGR, internally generated revenue na jihar Zamfara, ko misƙala zarratin ba zai tafiyar da ire-iren manya-manyan matsalolin da jihar Zamfara Ta samu kanta a ciki ba. Wannan shi yasa gwamna Dr. Dauda Lawal bai yi ƙasa a gwiwa ba domin fita ƙasashen waje nemo ma jihar Zamfara abubuwa. Kuma alhamdulillahi, kwalliya na biyan kuɗin sabulu. Abdullahi, abin da nake so in tabbata maka, a iskan da ke bugawa a halin yanzu akwai waɗanda gwamnan nan ya samo karon farko waɗanda za a gyara School of Nursing da ke nan Gusau, Health Science Technology da ke Tsafe, da irin su Zakas wadda ke nan cikin garin Gusau. Banda su, akwai tallafi na kayayyakin magunguna na asibiti da kayan aiki na asibiti waɗanda suka yi 1 biliyan naira wanda ƙungiyar MAPS ta kawo. Akwai mosquito treated insecticide nets.
Baya ga batun matsin tattalin arziki da ake fama da shi kusan duk duniya, jihar Zamfara na cikin jihohin arewa maso yammacin Najeriya da batun tsaro ya yi wa katutu da daɗewa. Wannan dalilin ne ya sa Profesa Kamilu Sani Fagge, masanin harkokin siyasa a Jami'ar Bayero da ke Kano, ke ganin ya kyautu shugabanni su riga karkatar da kuɗaɗen tafiye-tafiyensu wajen tallafar al'umma.
Wa'annan tafiye-tafiye a lokacin, misali a jihohin da ake tashe-tashen hankali, gwamnonin ba sa zama su tunkari wa'annan matsaloli. Haka kuma ko da a inda ma ba tashe-tashen hankali, 'yan Najeriya suna fama da matsalar yunwa, suna fama da matsalar talauci, suna fama da matsalar jahilci da tsadar kayayyaki. Amma shugabanni sai su ko in kula su ta yin wa'annan tafiye-tafiye. Alhali ko a duk inda aka samu ƙasa tana cikin irin wannan hali na matsi, abin da shugabanni suke yi su ne su yanke duk abubuwan da ba gaira ba dalili, ma'ana su yi daidai ruwa daidai ƙurji, ya zamanto kuɗin da za a yi wannan tafiye-tafiye ɗin an mai da su an sa su akan harkoki wa'anda za su shafi rayuwar jama'a.
Tafiye-tafiye dai ba sabon abu ba ne ga 'yan siyasa, musamman ma a Najeriya, inda ko shugaban ƙasa da mataimakinsa kan ware kuɗaɗe da a iya kiransu da maƙudai a cikin kasafin kuɗi domin zagayawa a ciki da wajen ƙasar. Ko a kasafin kuɗin shekarar baɗi 2024 da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya gabatar ga majalisar dokokin ƙasar, an kiyasta kashe naira biliyan 8 ga tafiye-tafiyen shugaban ƙasar da mataimakinsa a ciki da wajen Najeriya. DW Hausa, Abdullahi Garba Jani.
DW Hausa, Hausa, Hausa.